Da shi ko ya kada ku. Abaja ce to Utubatu, Umayyatu, ku zo mi kallo. A gabansu aka ware samari 40, ga raƙumai, ga dawakai, ga dinariyoyi. Aka ce ku 40 kun kada wannan, za ku ɗebo wa'annan kaya. In shi kaɗai kada ku zai ɗeba duk wa'annan kaya. Aka ce an yadda, aka ba da fili. Abu Rukana ya tsaya, ice duk ku kama inda kuke so, kowa ya riƙe jikinsa. Kun shirya? Ai ku kada ni. Suka yi, suka yi, suka kasa. An yi tafi kan wannan da wannan sai gwarab igara. Kankace mai mutum 40 sai ga su. Sai Abajar sai tafi yake, sai ce Utubatu, mun zo neman malam, ba malam, ga malam kawai. To neman malam suka zo yi, ba malam. Suka ce wannan malamin malami ne, mu haye shi mu kai shi Maka. Annabi ya ce komai ya iya. In muka je da shi duk kuɗin da buƙata za mu bashi. Yana gama suka ce malam muna da magana. Ya ce yawa, da wa za a? Suka ce a'a, ba a nan ba. Eh to ai kai ya ce wani buga da ƙasa, mutumin da yake kada mutum 40. Suka ce ba da mu za a yi ba, wani yaro ne ɗan dangi ne a cikin Makan, amma ya fito ya ce mana annabi ne. Mu kuma rigimar da muke da shi, ya bar cikin Maka ya tafi can cikin dajin Maka, can cikin duwatsu, ba a ganin sama in ya shiga. Aljani sai ya faɗo masa ya firgita, sai ya dawo gari, sai ya ce mala'ika ne kuma annabi ne, waɗanda muke bauta allolinmu ice duk gumaka ne. Muke ta rigima da shi, amma fa ina da abu mamaki. Me kuke so a za mu je da kai in dai kuɗi kake nema, mun ga an tara ma tsirarin abu, ba raƙumai ba ne muka gani yan ƙanana da wa'annan dawakan wa'annan kuɗin. To mu muna da daham, muna da gwalagwalai, muna da demon inda baka zato. Duk duniya ba masu lu'ulu'u sai mu mutanen Makka. Muna da shi a gidan sarauta, za mu ɗebo mu baka. Daga wannan ma ka daina, ka daina komai. In dai kuɗi ne isa kake, ka daina. In mun je za mu ce ku kowa, in ka ka da shi, ka ka da ubangijin Ka'aba, ka ka da annabtarsa. In yi ka da kai, ya ka da Lata da Uzza da Hubal, za mu basu mu bi shi. Sai ce ku tsaya, mutum ne. Suka ce ina Abu Lahabin? Ya ce ga ni zo ga yamas. Wannan wan mahaifinsa ne, babansu ɗaya da mahaifinsa. Ya ce eh, yaro ne, ɗanmu ne, ba mu san zai zama haka ba. Dan da aka haife shi har yanta kuyan ganai, ina tunanin ba haka ike ba. To duk ya tattara mu ya ce duk kafirai ne in dai ba a bi shi ba. To wannan ta sa sunan mahaifiyar yaron Amina, sunan mahaifinsa Abdullahi, wacce ta haifi Amina sunanta Barratu, wanda ya haifi Amina sunansa Wahabi, wanda ta haifi Abdullahi sunanta Binta, mahaifin Abdullahi Abdulmutallib. Na san babansa, babansa, kaka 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 kaka. Wai wai gaya ma ƙarshen mutum kenan. Sai ce tun da haka ne, wannan ma jinsinsa ne, ku je ina zuwa, in na zo zan nuna muku ko lalle ba annabi ba ne. Su Abajar aka ɗauko tawaga sai aka da Maka. Aka zo fa aka yi taro, Maka ta cika tab, ba mai ba masa ya tsinke. Duk inda ka duba ga sarakuna sun taru, mai ake jira? Abu Rukana. Can sai ga yaransa an kawo su. Kai yana ina? Gashi nan a saumu. Abajar ita shi askarawa, ya ce a taro shi hanya. Aka taro shi, ana kiɗa, ana shan giya, ana garaya, ana goge, za a bushe la ilaha illallah. Sai da aka je tana gida, sai ta ga tawaga ta taho haka gaba ɗaya da mutane da yawa. Askaran Maka ta ga manya-manyan sanadidu ɗinsu, sadaukansu sun sawo wani mutum a gaba, a nemi kiɗa, gashi kamce ce ƙato ne dama. Yana zuwa a bazar ce to a buɗa mai zauna. Sai ce ina yaron da ake magana aka yi? Aka ce yana gida. To aje a kira shi. Sai aka ce ware yaronka mu haɗa shi da wani a yaran mu, aje a kira shi. Aka je ko aka samu Annabi Muhammadu alayhi salat ina gida. Aka ce wani ne Abu Rukana ina kiranka, yana can wajen dutsen Abaka Baisin, kusa da dutsen Safa, a nan suke, amma an taru kai kaɗai ake jira. Ice to me dalilin kiran? Tunda ni ban san ba su da hujjar kirana. Abajar sai ce a je a ce in ya zo wani malami ne izo zai ma tambayoyi na addininsa, in ya amsa wannan yaro to za a bi shi, in bai amsa ba za a bi shi ba. Aka zo a ga annabi sai ya ce a to ai in dai malami ne. Yace Khadija kan ranki ɓaci, wallahi Allah ya sanar da ni ilmul awwalin wal akhirin, ina nan ilimin farkon duniya har zuwa ƙarshen ta Allah ya sa shi a jikina.
Ba wani wanda zai tunkaran da wani ilimi na wani littafi wanda ban san shi babu shi, la fahara. Ku je zan zo. Shine a wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai so ya haɗa 'yan sahabbai haka dan a to wannan wajen. To Annabi yana da wani jaki na Maka, jakin Annabi malami fasihin jaki, ba daƙiƙin jaki irin waɗannan jakunan nan ba. To ayo jakunan mu ai daƙiƙai ne, jaki ya fito sai ka da shi gida ai ya zama daƙiƙi. To wannan jakin na Annabi kunnen sa ya kama, yace ka je gidan Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu ka ce izo in ji Rasulullahi. Jaki ne ya tafi zar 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 zar, sai gashi a ina, sai gashi a gidan Abubakar. Da ije gidan Abubakar jakin sai ya tsaya cak, sai kasa kunne iji me ake a gidan, iji shiru, sai ɗage haka jakin. Sai an go Abubakar Siddiqu a tsakiyar gida da butar ruwa ina kaɗa kacar kacar kacar, sai jakin ya da baya, ya sa kansa ya buga jikin tufaniya ya kuma bugawa. A na uku Abubakar ji ana taɓa, sai ya ajiye wannan butar, i cire gwafa ya ɗauke tufaniya, sai jakin manzo Allah ya shigo, i kewaye gidan, izo i kwanta, ya miƙar da wuyansa ƙasa, i kuka ba na buɗe baki ba ce. Abubakar Siddiqu sunku ya shafa kansa, sai ce idan na fahimce ka Annabi ne yake kira na, sai haka. Annabi ne yake kira na, i haka. Ba kira na yake ba, i haka. Kira na yake haka, ce to tashi mu tafi. Sai jakin ya ki tashi, tashi mu je, ya ki tashi. Ya kai jakin shugaba, saboda girman mai hawa kanka ba zan iya hawa kanka mu tafi ba, saboda girma mai hawa kanka ba zan iya ma shigewa gaban ka in tafiya ba. Sai jakin ya miƙe ya girgiza, ina gaban Abubakar Siddiq ina bin sa a baya. Shin wannan jaki ya gane manzon Allah ko bai gane ba? Shi yasa Malam Yusuf na Bahani ke cewa kar ka sake kai mutum ka zama jakin. To haka ne mana, shi jaki ya zama malami, kai kuma ka koma jaki irin namu na nan na yamma. A to dabba ta gane manzon Allah, kai mai ilimi baka gane Annabi, ai kaga an samu matsala. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abubakar Siddiqu yana zuwa, sai manzon Allah ya ce Abubakar ya aka ya ce na ga taro da yawa, ya aka ya ce to sa Abaja ne suka kira wani mutum ana ce ma Abu Rukana, kaji kaji kaji, ya ce amma aikin Allah, ya ce a'a Abubakar, ni fa annabin Allah ne, wayannan mutanen gaba ɗayan na ƙyale su a wuta Allah zai sa su, so nake Allah ya kukkubuto da su da abin da za su rinka tambaya ta ina nuna musu, idan ba ta wannan ba to za a samu matsala, ba ƙaran matsala za a samu ba. Yace gaskiya ne. Annabi haɗa sahabbai suka to aka tunkaro wannan wajen, Sayyidina Hamza yana wajen, Sayyidina Abbas yana wajen, shi Abu Lahabin yana wajen, amma shi ba dan ya kare manzon Allah ya tsaya abu, a'a dan abe manzon Allah kunya ne. Annabi ya zo duk aka tashi, Abu Rukana ikalli shi manzon Allah izo izauna, ice ya aka yi Amr bin Hisham, ice eh wannan ne yake kiranka. To ice to ya za yi? Sai ce wannan sunansa Abu Rukana, wakila Ibn Rukana. Sai ce to ya aka yi? Sai ce wannan ɗan kokowa ne kuma ya iya dambe, tunda kai Allah ne ya aiko ka komai an ce ka iya, to ɗayan biyu za a yi, ko ka ɗauki dambe ko ka ɗau kokowa. In ka dambace shi ka dambace Lata da Uzza da Hubal, sai mu bar su tunda ka ce gunki ne. In ko ya dambace ka to kaga ubangijin wancan ɗakin subhanallahi. Abaza ce to ya dambace shi kuma ya dambace annabtarka, ba za ka kuma wa'azi a Maka ba. Annabi ce ani ba na kokowa, da mayi zan yi yaƙi zan abon takobi da mashi ya hauna hauska. Abaja ce yau za ka koya, kai ba annabi ba ne, ka koya, Allahnka isa ka yi. Annabi ce ni ba na. Abubakar Siddiqu yi taso, sai na Usman yi taso, suka riƙe hannun Annabi suka ce ai ba akan wannan suka ce ba, akan a tambaye ka ne. Ana cikin wannan sai aka ji kusa da fiskan manzan Allah kamar kukan ƙudan zuma. Sai Annabi ya shiru can sai ya miƙe ce shukuran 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 alhamdulillah. Ya ce yanzu Jibril ya zo ya karɓa aikinsa. Allah ya ce a gaya mun, Allah ya rantse da ruhin da yake jikina da zatinsa, da za a tattara ƙarfin mutanen duniya da ƙarfin mala'ikun duniya da ƙarfin aljanun duniya da ƙarfin duwatsun duniya da ƙarfin iska ta duniya da ƙarfin ruwa na duniya da ƙarfin ƙasa ta duniya da ƙarfin bishiyoyin duniya, a tattara a bai Abu Rukana a ce ba mai ƙarfinsa kaf duniya. Allah ya rantse da ruhinka da zatinsa, wallahi in ka cafar ka buga shi da ƙasa wallahi ba zai tashi daga wajen. Allah ce a gaya ma bai ƙirƙiri wani abu mai ƙarfi irin jikinka ba. Kaga magana ta ƙare.
Annabi da ya faɗi wannan magana ya ce ina Abu Rukana, ya ce gani Ubangiji na ya ce mu yi kokowa da kai ko mu damba da kai. Da mai ganewa ne sai ce to na sallama. Wai sai ce a buɗa, ko me za a buɗa masa? Eh, wai jama'a ku buɗa, wai a buɗa za a yi kokowa. Sai annabi ce to me kake so, a yi kokowa ko dambe? Eh to ai kokowa. To ai san dambe ba kyau. Ko haka ɗallasa annabi shi sai fasa shi. Sai Abu Rukana ya ce ina Abaza, ce gani kuna da raƙumi mafaɗaci? Aka ce akwai, ce a kawo. Utubatu ɗan Rabi'a a je shinge a ɗauko raƙumin na mafaɗaci. Aka ɗauko raƙumi yana harbi fat fat fat, kowa ya gudu. A kawo raƙumi, Abu Rukana sai kama bakinsa haka ya riƙe, aka cire akalas, yana kuka yana tsalle, mutanen gudu duk an tashi an gudu. Annabi yanda yake a tsaye, daga shi sai mayafi sai takalminsa na kaba a kafarsa, nan ɗinsa luwai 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 luwai, shi manzo yana kyalli yana sheƙi. Abu Rukana ya to da wannan raƙumi, Hamza zai miƙe, Abu Ɗalib ce ina za ka? Ice raƙumin kai ita taɓa, ce ba zai taɓa shi ba, ƙyale su, ƙafarsa ba za ta iya haura shi annabi ba zai ba, ƙyale shi kawai inda kai shi a nan. Ƙarshen mu'amala Abu Rukana ikama raƙumin nan in wujijjiga shi, wai zai nuna annabi fa shi mai ƙarfi ne. Wannan Allah ice ku yi faɗan, wani ƙarfi za ka nuna masa? Wai wujijjiga raƙumin sai ya ɗora shi a nan ka faɗa a gaban annabi, ya fyaɗa shi da ƙasa, ya soke raƙumin, ya feɗe, ya tura naman, ya ɗau fata, ice ku ban talli. Talli kamar in ce ba ni kuɓewa ko karkashi. Akwai talli na tudu, akwai talli na al'adar abin kaɗa wasu. Aka ɗauko aka bashi, Abu Rukana ya kwaɓa ya kwaɓa, ya watsa kan dutse, ya ɗau fata ishin fuɗa ya hauka ice matasan Maka 40 ku fito. Dandanan suka fito. Sai ya tsaya akan ice to in kuka janye da kan wannan fatar da na hau kanta, gata akan santsi, gata akan dutse, in kun janye ni akai wannan annabin Allah ne, in ba ku janye ni ba ina saukowa zan nuna muku ba annabin Allah ba ne. Suka ja suka yi suka yi, inda ya tsaya dai bai motsa ba. Sai Abaja da musu to dan Abdullahi yau ba ka gamu daga manka. Wai annabi ke gaya hannu shi kuma annabi a gunsa tuni wancan mutum ya sha ƙasa. I gama isakko izo ya ce to gani. Sai manzo Allah ce ya kake kokowa? Sai ce ina haka mutum 40 su kama inda ke so sannan in gwada kansu. Sai ce a sunanka? Sai ce sunana Abu Rukana dan Busura dan damba dan kokowa. Sai annabi ce to sunana Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, ni dan gidan Hashimawa ne, duk duniya ba mai asalin gidana, kai na je asalinka. Yace ni ma dan in gaya ma kowa ne ni. Sai ce eh ai dama sun gaya mu. Sai ce to shikenan, yanda kake mutum 40 kai haka zan ma, ka zo ka kama duk inda kake so a jikina. Sai ce da gaske kake? Sai ce haba Abu Rukana, wannan harshen baya ƙarya, zuciyar tana gasgata abin da harshen ya faɗa. Kewaye ka kama gaba ko baya, dama ko hagu. Abu Rukana sai ce da yaransa ba ni san wannan. Sai aka bayi san wai kuma mataimaka kenan, sai ya ɗaukan buhu ya ɗaura a nan, ya ɗaukan buhu sa a nan, ya sa wani a ƙafa. Annabi dai kawai ya tsaya na kallon, ya ɗaɗɗaura abubuwa wai mataimaka ne nan. Kaji kai da kake da mutum 40 ga guda ɗaya. Sai ya ce a baza zoman yaron nan na ga jikinsa ya laushi da yawa, kar in ka da shi ji ciwo, an ce ɗan dangi ne. Sai a baza ka da shi ji ciwo, kashe shi za ka yi. Ai mu ko dan ka da shi ba kawai a kai mar dukan da ba zai tashi ba. Sai ce an gama. Sai ce da manzo Allah to tunda ka ce in kama ko ina ban bayan ka. Annabi ya haka ya daga. Sai na Abubakar Siddiq ya ce wallahi da haka nan din annabi sai wani wal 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 wal. Sai da ya tada hankalin Abu Rukana tun daga nan ya ce to wannan yanda na ga kyallin nan ya fito daga nan da nan ɗinsa akwai matsala. Izo irin go bayan annabi irke kam, sai Abajal ta buga shi da ƙasa, ka iya fyaɗa shi da ƙasa. Abajal ina ba Abu Rukana umarni, shi kuma Abu Rukana jikinsa ina gaya ma abin da yake gaya masa. Ya yi shiru, an zara lakarsa, ya kwanta bayan annabi ya shiru. Annabi ce ka kada ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, in ba ba kada ɗan gidan Abdullahi ba, ɗan gidan Abdullahi nan da kuke faɗa zai kada kai. Shiru. Abajal ileka sai ga mutum lamo a bayan annabi. Eh, to ya haɗu da kumanda, ya haɗu da sadokin sadaukai. Annabi ce to jama'a ya kasa kada ni zan kada shi. Akan shiru. Annabi sun kuya ta ƙasan ƙafarsa, da ya kama ƙafarsa ta dama sai saki annabi. Annabi ya jawo shi ki ya ɗaga shi kamar kai ka ɗaga tsinkiya ka ina wutsul wutsul. Abubakar ya taso, buga shi da ƙasa, saki kansa kai ma.
To ka san shi annabi baya saka mummuna da mummuna. In kai mai shari, alheri zai maka. Bai buga shi da ƙasa, ya tallafe shi, ya zaunar da shi a hankali.